Donald Trump ya ce ƙasan Iran za su ɗanɗana kuɗansu da duk wani sojan da suka kashe, they will pay the price na wannan kashe wannan sojan. Ya ce ya tura saƙonni wa Secretary of War Pete Hegseth da kuma Chief of Staff Daniel Caine da kuma CENTCOM Commander Brad Cooper. Ya tura musu saƙon abin da za su yi na kashe wannan sojan da suka yi na ƙasan America. Duk soja ɗaya da suka kashe za su ji a jikinsu, kuma they will pay the price, kamar yadda shugaba Trump ya gaya wa ƙasan Iran. Bayan an kashe soja guda 17 tun daga February 28 zuwa yanzu, an kashe sojan America guda 17 kamar yadda America suka tabbatar. Amma sai dai ko New York Times ta ruwaito cewa Central Command ba sa bayyana gaskiyan lamarin abin da yake faruwa na kashe sojojin ƙasan America. Suna ɓoyewa, suna ɓoye wanda suka jikkata, suna ɓoye kuma wanda suka mutu, suna ɓoyewa. Ko yau jaridu da yawa sun ɗauko cewa sojojin ƙasan America sun jikkata kusan 100 100. Idan ka ji cewa sojan America guda 100 sun jikkata, to yana nufin cewa soja 1,000 ne ko 500 suka jikkata. Saboda abin da suke shi ne, akwai sojoji suna da tsari, suna da doka cewa ko da a ce mutum ya mutu ko ya jikkata, ba za ka fito fili ka faɗi wa duniya cewa sojojinmu sun mutu exact number ba, saboda zai karyar wa sauran jiki, jikin sauran zai mutu cewa an kashe mana mutane. Psychologically za ka yi defeating ɗin sauran sojan cewa mu ba za mu je mu yi engaging yaƙi ba saboda an kashe ‘yan uwanmu, za su jikinsu ya mutu. So shi yasa ka ga ake ɓoye figures ɗin. Amma the truth of the matter shine, maganan gaskiya shine sojojin ƙasan America sun mutu da yawa a yaƙin da ake tsakanin ƙasan Iran da America, sai dai suna ɓoyewa ne. Kun ji abin da one of the commander na a ƙasan Jordan ya faɗi, ya ce Central CENTCOM commander ya ce ba zai yiwu a ce mu faɗi exact numbers na mutane da suka mutu ba, ko kuma mu faɗi yawan casualties da ya faru ba, a'a, ko wanda suka ji injuries, ya ce ba zai yiwu ba. Dalili ya ce shine idan mun faɗi, kaman muna bayyana bayanan sirri wa ƙasan Iran su san the next lines of action, abin da za su yi nan gaba a gare mu, mun ba su wani satan ansa abin da za su yi a gaban mu. To shi yasa suka ce suke ɓoyewa. So maganan gaskiya shine abin da New York Times ta ruwaito cewa sojan America suna ɓoyewa abin da yake faruwa, kuma ba a bayyana sunayen mutanen da suka mutu, ba a bayyanawa, especially wa iyayensu da iyalansu ana ɓoyewa. Yawanci ana gaya musu cewa ba wani matsala, ba abin da ya faru, ko kuma sun jikkata ne, sun ji ciwo, suna jinya, suna jinya, alhalin cewa sun mutu ne. Amma ana ruɗansu da cewa sun ji ciwo ne, ana jinyansu ne, za su dawo. Amma daga ƙarshe, daga baya, sai an ɗau lokaci da dama, sai a zo a ce a waɗannan mutanen sun mutu. Abin da ake musu kenan. Allah ya sa mu dace.